Kuma ta nuna cewar girma da martaba da yake ba shi da iyaka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda girman manzo Allah ya kai matuƙa, kamar da nake ta yawan faɗa, ake ta yawan faɗa malamai ma, duk wanda ya taɓa manzo Allah, Allah ba zai bashi ba. Kowaye, duk girman sa a wurin Allah, Allah ba zai bashi ba. Ba wanda zai taɓa manzo Allah, Allah ya bashi. Haka duk wanda ya alheri ga janibin manzo Allah kuma Allah sai ya saka masa, ko kafiri ne. Kamar da nake faɗa wancan satin, ai magana ce ta jawo magana Hallajul Mansur, wanda ana yawan faɗa a wajen Maulidi, suna kawo kisoshi guda biyu na Hallajul Mansur da na Abu Lahabin. Abu Lahabin gashi kafiri ne, ya mutu kafiri, ya tabbata a wuta, sura guda ma Allah ya sauko ta tsine masa, amma duk Litinin Allah yana fito da shi daga wuta, yana azurta shi ma har ya sha ruwa, saboda ran Litinin yayi farin ciki so ɗaya da manzo Allah. Da aka zo a gaya mar an haifi annabi, ya ji daɗi, har ya yanta baiwa da ta yanta. Saboda haka wannan rana kafiri ne na wuta, amma Allah ya bi shi yana saka mar saboda me? Saboda yayi wa annabi. To haka wanda ya taba annabi, shine na ka kisa Halajul Mansur. Halajul Mansur waliyi ne, waliyi ne da aka yi shi ai tsakaninsa da manzala da nisa ma, domin yana wajen karni na wajen shekara bayan hijira da wajen shekara 600 da wani abu ko 700. Kaga tsakaninsa da manzala wajen shekara 700, ba zancen ma sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'ina. Amma wali ne ya kai matsayi a wilaya, ya kai girma a wilaya, har yana saduwa da manzala, ya ga manzala a fili. Shi sa ma ya zama kudubi. Don wanda za a ce ya zama kudubi a wilaya, wanda ya ga annaba a fili. To amma duk da haka, da ya rashin ladabi ga manzala, aka ladabtar da shi. Me ya rashin ladabin da ya ga manzala? Tafsiri yake, yana tafsirin Alkur'ani, sai ya zo fassara ayar nan da Allah ke cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka ya Rasulullahi, zai ta baka, zai ta baka har sai ka yadda. Sai kuma ya ɗauko hadisi da manzala ke cewa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati. Manzala ya ce ceto na da zan yi alƙiyama ga ma'abota manya-manyan laifuka zan ceta. Sai ga a to ai nan Allah ya ce da manzala zai ta bashi har sai ya yadda, nan kuma manzala ya ce shafa'ati li ahlil kaba'iri. Shi to a nan rashin ladabin sai biyu. Sai to Allah ya yi ne dan Allah ya nuna wani karatu. Sai a ransa ya ƙudurce yake cewa da ba dan ana faɗa ne dan a ji abin da ya faru ba, wanda ya halatta abin ya faru a faɗa, in dai ba abin da zai fitar mutum daga addini ba, saboda a wa'astu. Sai ya ce himman manzala ba ta kai matsayinsa ba. Wa ya billahi, wannan rashin ladabi ne ga annabi. Ya ce domin Allah ya ce zan ta baka sai ka yadda, kamata a ce duk al'ummar sama kowa ya sha. Ya faɗi wannan, da ya faɗi wannan kuma sai ya ga manzala fili, ya ce Hallaju, kai kake cewa himmata ba ta kai matsayina ba? Ya ce tuba nake ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya masa kuma adali, ba adali irin annabi. Sai ya ɗauko masa abun a shar'ance. Ya ce ba ga hadisi na ba, hadisi kudusi Allah ke cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kunta sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi wa lisanuhu alladhi yantiqu bihi. Yace na gani. Ba ga hadisi na ba da Allah yake cewa bawa na bai gushe ba yana kusanta gare ni har in so shi. In na so shi sai in zama harshen da yake magana da shi, in zama kafar da yake tafiya da ita, in zama hannun da yake riko da shi. Yace na gani. Sai ce to ni waye? Yace kai Habibullahi ne. Ce ba ashe ba masoyin Allah ma irina. Sai ce to waccan maganar ba ni na yi ba, ya zaka ɗoro ta a kaina? Ma'ana Ubangiji ne ya yi magana da harshen manzo Allah, saboda Allah bai ɗora cewa duk al'umma za su shiga aljanna ba, dama Allah bai hukunta haka ba. Saboda haka dan manzo Allah ya ce shafa'ati ahli kaba'iri, ai da bai ce zai ce za a ceci kafirai ne, kafiri kuma ba za a cece shi. Sai ce ai ni Habibullahi ne. An Allah yana cewa a can ƙarshen hadisi ba idza ahbabtu din kamar da na faɗa. Sai ce to ya zaka mai da magana kaina kuma bayan ba kaina kamata mai da ita, kuma haka Allah ya hukunta. Yace tuba nake ya Rasulullahi. Shi manzo Allah ce to tubanka sai takobin shari'a ta ya bi ta kanka. To ya zauna ana cikin taro ku na malamai, ya faɗi magana da ta huce hankalin mutane. Malamai gaba ɗaya suka ittifaki ya fita daga addini, a yanka shi. Aka danne shi, aka yanka shi, saboda shine shari'a. To kuma dan Allah ya nuna kuma matsayinsa a wani lokacin hake cewa jinin sa ya tsartuwa yana ta rubuta la ilaha illallah, ya zai nuna shi ba bai kafirta ba. To bayan ya mutu, bayan ya yi wafatu ya mutu, Ibn al-Arabi al-Hatimi shi kuma ya zo, yawwa Hallajul Mansur can wajen hijira ta 400 ne aka yi shi. Shi Ibn al-Arabi al-Hatimi ya zo wajen hijira ta 600. Ibn al-Arabi al-Hatimi da ya zo shi kuma wali ne, shi ya huce kudubi din ma, ya hau kudubaniyatul uzma. Yana ɗaya daga cikin ulul azm ma na waliyai guda biyar, wanda su ne kamar ulul azm na annaba guda biyar.
To shi kuma sai ya samu wani mashadi. Mashadi shi wani abu ne na wilaya wanda Allah yana nuna bayinsa irin wannan, kamar da manzo Allah ya tafi Isra'i ya haɗu da annabawa a Masjidil Aqsa, da annaba Allah ya tara masa, da annabin da yake annabi ne Allah ya gawo annabi Muhammad, shi manzo Allah ya musu sallah. To waliyai suna haɗuwa da irin wannan. Ibn Arabi sai ya ga wata mashadi, ga annabawa sun taru gaba ɗaya ana zaune, ya zo wajen taron, shi ma yana zaune sai ya zauna a kusa da Annabi Hudu. Haka Ibn Arabi ya faɗa da zamunsa, yace na tambayi Annabi Hudu, na ce wannan annaba da suka taru me za a yi? Ga kujera ta dinari tana wuri. Yace annabawa sun taru ne, wannan kujerar manzo Allah ake jira ya zo ya zauna. Yace annaba nan gaba ɗaya sun taru dan su nema wa Hallajul Mansur tuba a wajen annabi. Tun da ya mutu hijira ta shekara 400, yanzu ana hijira ta shekara 700, ruhaniyarsa bata haɗu da manzo Allah ba, ana yi mar azaba saboda wannan kalmar da ya faɗa guda ɗaya. Ya rashin ladabi ga manzo Allah, wannan kalmar to ta sa shi tun da ya rasu bai haɗu da manzo Allah ba. Manzo Allah ya zo, annaba suka nemo wa Hallajul Mansur tuba, annabi ya mar afuwa, aka cire shi daga wannan matsayin, aka yi masa afuwa. Shi kansa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara ji a gare shi, ya karoto wannan kisa, yana cewa anan za mu san abu guda biyu masu girma. Ce za mu san girman waliyin Allah, za kuma mu san girman saɓawa annabi, girman rashin ladabi ga manzo Allah. Za mu san ce za a san girman annabin, za a san girman waliyin Allah ga annabawa gaba ɗaya sun haɗu saboda waliyin Allah guda ɗaya. Kaga saboda Halaji Mansur duk annabawa sun taru su nemi masa ceto. Yace kuma za mu san girman saba manzo Allah, duk girman sa da ya saba annabi kuma Allah bai kibi mar azaba ba, sai da Allah ya azabtar da shi. Shehu da yake faɗa wannan magana, Shehu Ibrahim a gidan sarki ya zo ta'aziyar wani babban shehi, yake faɗan wannan saboda wanda suke saba wa shari'ar manzo Allah suke cewa su almajiran Shehu Ibrahim ne. Yace Allah sai da ya tashi tsaye ma yace ku shaida mutane, Allah ka shaida, wanda duk yace ya san a cikin su ma ban yafe masa ba, ni ban taba saba shari'ar manzo Allah ba, bare wani ya saba shari'a ya ce wai almajiri na ne. Yace ga Hallajul Mansur ya saba manzo Allah a kalma ɗaya, amma Allah ya yi mar azaba ta shekara 300. Wani ya zo yana saba annabi ce wai almajiri na ne, a to ba ruwana da shi. Kan su waliyai suna kan littafin Allah da hadisin manzo Allah. To wannan shine kisa Hallajul Mansur a takeice. Na ga lokaci ya tafi, an faɗa ba a so a ɓata lokaci. Allah ya mana nuna manzo Allah, Allah ya mana maganin abin da suke damu, Allah ya ba mu damuna mai albarka, wanda yake da wata buƙata Allah ya biya masa, Allah ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, wanda suka rasu Allah ya ji kansu, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul fatiha.